Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda mun koma labari. Hankalin Uncle MA ya tashi yanda ya ga rikicin ya faɗaɗa har zuwa wasu jihohin. Ba ƙaramin taɓa zuciyarsa lamarin ya yi ba, musamman da ya tuna babu brothers ɗinsa yanzu a doron ƙasa. Dama a wajensa ne ya samu ƙwarin gwiwar kafa ƙungiyar da za ta farkar da matasan. A yanzu kan bai san ta yaya zai tunkari lamarin ba. Sai dai insha Allah zai yi ƙoƙari wajen hana kansa rashin ƙwarin gwiwar aikin alkhairin da ya ƙulla niyya. Shawarar da amininsa brother ɗinsa ya bashi ita ce za ta zama jagora wajen ƙaiminsa da wanzuwar himmarsa. Ringing ɗin wayarsa ne ya sa shi sakin ajiyar zuciya, hannunsa ya sa ya fara lalubanta a gefensa. Ɗan kwance yake a kan gado. Tun da ya dawo sallar asubahi ya koma ɗan kwanciya saboda tunani baya barinsa samun isasshen barci. Tunanin jikin baba da rashin ɗan uwansa, ga kuma Amatullah da aurenta, don har zuwa yanzu bata farfaɗo ba, iyalansa kuma ba su san da auren ba. Ganin sunan Dr. Sha'ibu ya sa shi ɗaga wayar da hanzari, ko gaisawa ba su yi ba Dr. Sha'ibu ya shaida masa Amatullah ta farfaɗo, kuma alhamdulillah cikin hayyacinta, sai dai tana ta kuka da kiran iyayenta. Da hanzari ya to daga kan gadon, jallabiyarsa da ya dawo masallaci ya ɗauka ya sanya, ya ɗauki ɗin mota ya fita da sauri. A falon ƙasa ya ci karo da Fatima da ke ƙoƙarin haɗa breakfast saboda yara za su je makaranta. A'a, lafiya kuwa Nuri? Saurin me kake yi haka? Bai ko juyo ya kalle ta ba ya ce, zan je asibiti ne, Amatullah ta farfaɗo. Duk da tana matuƙar tausayin yarinyar, amma sai da zuciyarta ta sosu, ta raka bayansa da kallo har ya fice daga falon. Wani takaici ya daki zuciyarta akan mazarin da mijin nasu ke yi. Wata zuciyar ta ce, ai ko bai kamata ki ji haushinsa ba, don babu wanda ya cancanci damuwa da lamarin yarinyar nan sama da shi. Ki duba halin da ta shiga mana. A sanyaye Fatima ta ce, haka ne kuma Allah ka bani haƙurin jure duk abin da zan gani. Na ce to amin. Uncle MA a rikice ya isa asibitin, tun a ƙofar ɗaki ya karo da Gwaggo Rakiya tana kuka. Bai ce komai ba ya shiga ɗakin da Amatullah take. Dr. Sha'ibu na tsaye kanta, sai Nazifa da ke zaune gefen gadon rungume da ita. Kuka take yi riris da faɗin a kai ta ta ga babanta da amminta. A hankali Uncle MA ya sauke ajiyar zuciya ya ƙaraso gaban gadon, idonsa a kan Amatullah. Ɗayan gefen gadon ya je ya tsaya ya kalli Dr. Sha'ibu a raunane. Jinjina masa kai Dr. Sha'ibu ya yi tare da masa nuni ya lallashe ta da idanu. Uncle MA ya jinjina kansa sannan ya yi ƙoƙarin mai da ƙwallon idonsa yana cije leɓensa na ƙasa. Alama ya ma Nazifa ta bar ta ta fita ita ma saboda Dr. Sha'ibu shi ma ya fita. Nazifa ta zare jikinta daga na Amatullah ta sako daga gadon. Hakan ne ya saka Amatullah ɗago jajayen idanunta. Tana ganin Uncle MA ta ƙara ƙarfin kukanta tana faɗin, Uncle ka kai ni na ga babana da Amina don Allah. Bai ce komai ba har Nazifa ta fita, sannan ya zauna a bakin gadon kusa da ita. Hannu ya sa ya jawo ta kusa da shi ya rungume ta kawai. Tuni idonsa sun cika da ƙwalla har sun fara taruwa a gefen idonsa. Ruɗanin da Amatullah take ciki ne yana ta mamakin rungumar da Uncle ya mata, don tun da ta fara girma da wayo daina riƙe ko da hannunta ma. Jinta a jikinsa ya saka ta kuma fashewa da wani kukan mai tsuma rai. Ɗan yatsa ɗaya Uncle ya saka ya ɗauke hawayen da suka tarar masa a gefen ido, ya ƙara rungume Amatullah sosai a jikinsa. Cikin daidaita muryarsa ya ce, Khadija. Yanda ya kira sunanta ne ya saka ta tsagaitawa da kukan amma bata amsa ba. Ya kuma faɗin, Khadija kina ji na? Cikin dasasshiyar muryar da ta amsa da na'am Uncle. Ya ɗan yi na wani lokaci kafin ya gyara mata kwanciya a jikinsa. Murmushi ya mai ciwo sannan ya ce, Khadija, duk duniya wa ya fi kowa a halittun Allah? Ɗan ɗagowa dai ta kalle shi kaɗan sai kuma ta mai da kanta a gefen hannunsa. Muryarta a disashe ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uncle. Lamshe idanunsa yana faɗin, masha Allah Khadija, yanzu yana ina? Yanzu kam tashi ta yi sosai ta bar jikinsa, jingina ta yi da gadon, idonsa na kanta. Uncle ya koma ga Ubangijin sammai da ƙasai. Alhamdulillah Khadija, ya kike jin da rashin kasancewarsa a duniya?
Mamakin tambayoyin Uncle suka fara bata, amma sai ta dake ta ce, ina jin babu daɗi, amma na yi haƙuri tunda Ubangiji ne ya tsara hakan. Ina dai addu'ar Allah ya sada mu da shi a ranar ceto. Kansa ya kaɗa mata, muryarsa ta kuma sanyi fiye da sanyin da take da shi. Ya kamo hannayenta biyu ya riƙe a nasa. Khadija, ke musulma ce kuma mumina. Kin san ƙaddara da jarabawa. Duk wani mumini akwai irin jarabtar da Allah kan yi ma rayuwarsa. Wani ya bashi dukiya mai tarin yawa amma ba shi da lafiya, wani talauci amma yana da lafiya da ‘ya'ya, wani ilimi amma sai ya jarabce shi da hatsabibiyar mace ko shi ɗin ya kasance hatsabibin. Ko cikin ‘ya'yansa, wani haihuwa ce Allah bai bashi ba, wani ya haihu ‘ya'yan sun zame masa fitina. Wata macen gidan miji ne jarabarta, wata rashin aure, wata rashin lafiya. Wasu kuma sai kiga Allah ya haɗa musu komai na rayuwa, sai dai kin san wani abu? Amatullah ta girgiza masa kanta, ya ci gaba da faɗin, kowane irin matsayi ka taka a rayuwarka, in har baka jin tsoron Allah, to kai fa ba komai ba ne ba. Duk ƙasƙancin waninka in ya kasance mai tsoron Allah to ya fi ka a gare shi. Ubangiji shi kaɗai ya san iya adadin halittun da ya halitta masu numfashi a duniya, kuma shi ne ya tabbatar mana. Duk sai ya ɗanɗana mana mutuwa. Waɗanda suka riga mu tafiya ba sauri suka yi ba, mu da muka rage ba mu yi jinkiri ba. A wannan gaɓar ina mai baki haƙuri da roƙonki akan ki zama cikin bayi masu ambaton alhamdulillah ala kulli halin. A duk yanayin da suka tsinci kansu a rayuwa, ki karɓi jarabawarki da hannu biyu don ki zama cikin salihan bayi muminai. Hawaye ne masu zafi suka fara zarya a kumatun Amatullah. Tabbas bayanan uncle na mata nuni akan babu babanta a duniya. A hankali ta ce, "Uncle, babana ya rasu ko? Kar ka ɓoye min, ka faɗa min. Insha Allah zuciyata za ta iya ɗauka, domin Ubangiji baya jarabtar bawa da abin da ba zai iya ba. Na maka alƙawarin kasancewa cikin bayin Allah masu haƙuri da karɓar jarabawa kowace iri." Da ƙyar ya iya haɗiye wani ƙululu da ya tokare masa ƙirji, sannan ya ɗaga mata kai a hankali, shi ma hawaye na bin nasa kumatun. Jikinsa kawai ta faɗa ta saki kuka mai tsuma rai. Hannu biyu ya karɓe ta ya rungume, suka ci gaba da rairawa a tare, abin gwanin ban tausayi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin Amatullah cikin kuka ta ce, "Uncle, Amina fa?" "Sai haƙuri Khadija, Saliha ta ma rigayi brother rasuwa." Ya ƙarashe maganar da ƙyar saboda wani ɗaci da yake ji a zuciyarsa. Sun yi kuka mai isar su shi da ita kafin Dr. Sha'aibu ya zo yana lallashin su. Dole aka ma Amatullah allurar barci don ta samu nutsuwa. One week later, alhamdulillah, a sati ɗayan nan da ya gabata abubuwa masu yawa sun faru, ciki har da ruɗani mai rikitarwa da Amatullah ta shiga. Dole aka ɗauko ta daga asibiti aka maido ta gida wajen Innani. Babu ɓata lokaci aka dage mata da addu'o'in dangana da haƙuri. Alhamdulillah, an samu nasarori kam. Dan addu'a takobin mumini ce. Nutsuwa ta zo mata sosai, sai dai yawan kuka da take yi. Sannan magana ma yanzu kam sai ta wuni ma ba ta yi ba. Kullum uncle na hanyar gidan su Innani. Nazifa da Innani suna matuƙar ƙoƙari wajen rage mata kewa da yawan damuwa, kama Jabir. Shehu kam sai a hankali, dan shi dama baya jin magana. Zaman gidan ma ba yi yake yi ba, dan ma yana masifar tsoron Uncle Muhammad ɗin ne yake rage wani abun. Har zuwa yanzu daga Amatullah har matansa babu wanda ya san da zancen aurensu. Innani da Baba ne kurum sai Jabir da Mai Jidda suka sani, ko Nazifa bata san komai ba. Bayan sati 3 da rasuwar su Ammi, Chief Baba ya ce ya kamata a sanar ma Amatullah zancen auren. Kar ya zama sai ta saki jiki kuma a kuma maida ta ruwa. Gara ta ji komai yanzu ta haƙura baki ɗaya. Hakan ma matan uncle ya kamata su san halin da ake ciki. Innani ta yi na'am da wannan batu, don haka aka kira Kawu Yakubu da Dr. Sha'ibu, sai su Jabir kuma. Kowa dai ya hallara. Anisa da Fatima sai mamakin wannan taro suke, su duk zatonsa a kan riƙon Amatullah ne, ana son a zaɓi wadda za a bama a cikinsu, tunda sun san dole ne mijinsu zai ci gaba da riƙonta. Fargaba duk ta cika Uncle, damuwarsa ɗaya akan yadda Amatullah za ta karɓi zancen auren ne. Bayan addu'o'i da aka gabatar, Kawu Yakubu ya miƙe a natse ya fara jawabi tun daga farko har ƙarshen abin da ya wakana a ranar da baban Ama zai rasu. Tun jikin Amatullah na rawa a ɓoye har ya fito fili ta fara karkarwa rawar sanyi sosai, kuka kam ta ma neme sa ta rasa gaba ɗaya. Anti Mai Jidda da ke kusa da ita ce ta jawo ta jikinta tana lallashinta.
Idon Uncle ƙyam a kanta, ko ƙyaftawa baya yi balle ya tuna akwai wasu halittu su Anisa a wajen. Daga Anisa har Fatima kan mutuwar zaune suka yi, kowacce ta kasa motsin kirki. Har Kawu Yakubu ya gama jawabi ya koma nasiha a gare su. Tashin hankali kenan wanda ba a sa masa rana. Wannan fa shine ana wata ga wata ta zo. Daɗi sosai ya kama Nazifa, dan a ganinta babu wanda Amatullah ta dace da shi kamar yayansu Muhammad. Lallai wannan shine fa ake kira da haɗin Allah. Har taro ya tashi mutum uku ba su iya koda tari ba, Anisa, Fatima, gara ma Amatullah tana tawaye da rawar sanyi. Ranar kam haka ta kwana rigib da zazzaɓi mai zafi a jikinta. Sai sambatu take yi da kiran sunan Aminta da Baba. Da ƙyar Innani ta samu ta yi barci, dama ita ba haɗin auren ba, halin da yarinyar za ta tsinci kanta da kuma yadda za ta kalli al'amarin ne damuwar. Alhamdulillah, ƙura ta kwanta zuwa yanzu Jos da Kaduna abubuwa sun fara daidaita. Sai dai ba ƙaramar asarar rayuka da na dukiyoyi aka yi ba, lamarin ko kyan gani babu. Abin tashin hankalin abin ya fi shafar matasanmu, kusan duk su ne aka kashe da raunuka, kuma ga waɗanda suka rayu. A kudancin ƙasar ma alhamdulillah komai ya lafa, sai kuma yaɗa ɓarnar da aka yi a kafafen yaɗa labarai na waje da na gida. Hanyar samun kuɗi kuma ta buɗe ma 'yan jarida. Jami'an tsaro ma sai fankama suke, haka ma 'yan siyasa abin kamfen da yi ma jam'iyya mai mulki gugar zana ta samu. Mu ma kanmu talakawan ba a bar mu a baya ba, sai zabga kalaman Allah wadai muke ga gwamnati ba tare da dubi da mu ne muka haddasa ma kanmu ba. Ƙasar duk ta bi ta ruɗe da surutai marasa kan gado, kowa ƙabilarsa da addininsa ne mai gaskiya, babu mai yarda a jingina masa ko da laifi ɗaya ne. Masu tsoro kuwa har sun tattara inasu inasu sun ma ƙauyukansu da yankunansu saukar ungulu. Na kudanci sun koma yankinsu, haka ma arewaci, kowa 'yancin faɗar albarkacin bakin da yake iƙirarin da shi ta sa shi kasa yi ma ƙasar kyakkyawar fata. Bari fatai, akwai sauran yaƙi a gaba, kowa ya koma gida ne ya sawo sulken yaƙi. A ɓangaren manyan ƙasar kam ɗib kake jin su, kai ka ce babu sarakunan gargajiya a ƙasar. Malaman ƙasar da fastos sun yi gum da bakunansu, ba sa cewa komai sai sun samu keɓancewa da mabiyansu a ƙuryar lunguna. Wasu su zama masu tunzura matasan da nuna musu su ne masu gaskiya. Ƙalilan da suke na kirki su ne masu tsawatarwa da nuna kuskure da illar abin da ya faru. Kowa ya zama ɗan jari hujja, mutuncinsa kawai yake ƙoƙarin karewa da yankinsu. Zance nuna gaskiyar mu zama ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, son zuciya ya sa mun gina rami duk mun binne furucin bakunanmu. Mai ƙoƙarin so a gyara sai ka ji jama'ar yankinsa sun raɗa masa suna mara kishin kai. Kai da shi mai tada husuma komai yanka albashin haɗa rikici-rikice, wane ne mara kishin kai a ciki? Wallahi idan ba mu gyara ba, wankin hula tana dab da shirin kai mu tsakiyar dare mai duhuwar da za mu kasa koda ganin tafukan hannunmu. Da ni da kai duk 'yan ƙasa ne, muna da zarar kawo canji ko da ta hanyar tsarkake zukatanmu ne da gyara halayyarmu. Ba gwamnati da shugabanni ne kaɗai ke buƙatar gyara ba, hatta da mu talakawa masu iƙirarin neman gyara da hura hancin sai an gyara ɗin muna buƙatar gyara kanmu. Ta yaya kake son ƙasarka ta zama mai tsafta ta hanyar jagorancin shugabanni, amma kai talakan ƙasar kullum kana teburin ɓarna? Baka san darajar zumunci ba, baka san muhimmancin addininka da koyi da kyawawan ayyukan da ya kawo maka ba. Baka san wace kyautatawa ya kamata iyalanka su samu daga gare ka ba, balle a je ga zancen maƙwabta da abokan zamanka wanda addini ya bambanta ku. Baka neman abincinka ta hanyar halal balle ka ciyar da iyalinka su zama nagartattu masu tsafta. Kullum harshenka yana kan aibata 'ya'yan jama'a da zinɗan matan mutane, sai hassada da ganin ƙyashin ci gaban ɗan uwanka far ruhinka. Kina mace kin kasa son abokiyar zamanki balle 'ya'yanta. Kullum zuciyarki cikin ƙyashi da baƙin ciki take idan mijinki ya kyautata ma iyayensa da 'yan uwansa. Kin kasa nutsuwa wajen bauta ma Ubangiji, amma ke ce sahun gaba a gidan uwar gulma ko gidajen malaman tsubbu da bokaye a nufin neman taimako. Burinki kullum a ce ke ce sama da kowace mace a ɓangaren ƙyale-ƙyale da kayan ƙawa na duniya. Buri da son burga ya hana ki faɗa ma mijinki gaskiya yayin da kika gan shi bisa karkatacciyar hanyar da za ta iya kai ku wuta ke da shi da 'ya'yan da kuka haifa. Kana matashi amma kullum burinka akan ka yi kuɗi kake, ka auri mace ajin farko a kyawawa ka saka a cikin gidanka na ƙawa don ta zame maka fure.
Babu ruwanka da tarbiyyarta ko addininta balle nasabar da ta fito. Jin kanka kake on top, kai yanzu ka fara zamanin ka, mutuwa da sauran taki a tsakaninku da ita. Ba ka ganin kowa da gashin arziki saboda kai ka iya kuma karanka ya kai. Ka sani sai dai ka sanar, babu mai sanar da kai saboda ka sha boko ka ƙoshi. Da an ce kai ya kai ne sahun farko a masu ɗauko makami a fara ‘'yan rere-rere tsakaninka da jama'ar gari. A ganinka kai daidai ne, baka da matsala da duniya, ko yanzu ka bar ta hankalinka a kwance tunda ba ka haihu ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu fara tuna ko mu su waye kafin gargar shaiɗan ta mana tasiri a zukata. Mu kwashi filin rawa muna tangaɗin maye da jin kanmu can ƙololuwar sararin samaniya muna yawo cikin gizagizai. Kowa ya je inda za shi ya dawo, akwai rana ɗaya tak da za a baka littafin ayyukanka a hannun hagunka ko damarka. Wannan zaɓin ya rage naka. Duk nau'in shaiɗancin da kake ji ka gawurta, tarihi ya nuna an yi wani kafin ka kuma an shafe shi ya zama labari tamkar ma bai zo ba. To kai kuma asuwa da naka taƙadarancin ba zai zama labari ba har ma a yi wanda ya fi ka ƙwarewa. Abin mamaki duk fa da wannan halayen namu amma muke son samun shugabanni na gari. Bayan Allah ya faɗa mana daidai shugabanninmu daidai halayenmu kuma, taɓi ashe kam da sauran kallo. Ka yi nazari, ki yi nazari, na yi nazari, mu yi nazari domin gano illolin takubban shaiɗanarmu. Ko muna da rabon gyarawa kafin ran da mala'ikan mutuwa da rundunarsa za su zagaye sashinmu don ƙudundunar ruhinmu zuwa ga wanda ya yi kayeni da ma duniyar da abin da ke cikinta. Allah ka ganar da mu gaskiya ko da ba za ta mana daɗi ba, ka tasirantar da ita a gare mu, mu karɓe ta mu kuma yi aiki da ita don mu samu komawa ga Allah cikin salama. Wai kana nufin ba za ka yi breakfast ba a gida, dear? Gyara zaman hular kansa ya yi sannan ya ɗauki turare ya fesa, kafin ya juyo sosai yana fuskantar ta. Cikin sassanyen muryarsa ya ce, "Sorry my Nisa, wallahi ina sauri ne. Wallahi ina sauri ne don ina da meeting da lectures ƙarfe 12. Ga su ina son shiga na ga jikin baba, na kuma je kasuwa. Yau kayanmu za su iso, please ki min afuwa mana my sweet." Ya ƙare magana da matsawa kusa da ita ya rungume ta a jikinsa. Bakinta ta ɗan turo kaɗan cikin ɗaurewar fuska ta ce, "Kai dai kana son ganin Amatullah kawai, babu wani duba baba." Lumshe idanunsa yana guntun murmushi ya ɗago ta daga jikinsa yana mai zuba idanunsa kan kyakkyawar fuskar ta da ta sha kwalliya. "My Nisa, kina ganin na yi laifi kenan? Ko da ganin Khadija zan je? A tunanina ko da babu aure na a kanta, ta cancanci irin wannan kulawa daga gare ni. Kar fa ki manta jinin brother ɗina ce ita. A zatona ko don halin da yarinyar ta tsinci kanta, ta cancanci ku bar mata ni gaba ɗaya ma ai." Sosai Anisa ta zaro idanu waje, "Mu bar mata fa ka ce?" "I mana," ya yi magana cikin ɗage gira. Bakinta ta taɓe cikin matuƙar hasala ta ce, "Ai wallahi ba a haifi ɗiyar da zan bar mata kai ba. Raba daidan kama da nake yi tsoron azabar Allah ne kawai ya sa ni haƙuri. Ni fa wallahi har ma mamaki nake yanda ka yarda da auren ɗiyar cikinka. Shin ba ka tunanin ka mata tsufa ne?" Wani abu ne ya soke zuciyar Uncle M.A. ya kafe Anisa da idanu ko kyaftawa baya yi. Tabbas maganarta ta mugun shigarsa. Bai ce mata komai ba ya ɗauki wayarsa da key ya fice. Bayansa Anisa ta raka da harara. Yau ko shiga su gaisa da Fatima bai yi ba, sai tashin motarsa kawai ta ji. Da kansa ya buɗe gate ya fice sannan ya fita daga motar ya rufe. Tafiya yake amma maganar Anisa ta kuma tasiri a zuciyarsa. Shi kansa tun da aka ɗaura auren nan abin da ke damunsa kenan. Sai ya ga kamar an cutar da Amatullah. Duk da shi kam garas yake jin kansa da lafiya. Bai san me yasa maganar Anisa ta masa zafi ba. Bai san me yasa maganar Anisa ta masa zafi da yawa ba. Bayan shi ma ya san gaskiya ta faɗa. Hannunsa ya kai ya shafo madaidaicin gemunsa kafin ya furzar da iskar bakinsa, yana kuma dafe sitiyari. Ya ɗan ja lokaci a hanya kafin ya isa gidan saboda 'yan makaranta. Babu kowa a tsakar gidan sai dai ya ji alamar mutum a kicin. Ya san maybe Nazifa ce, don haka sai ya wuce ɗakin baba. Sai da ya sallama aka ba shi izinin shiga sannan ya shiga. Innani ya tadda gefen baba tana gyara masa rawani bisa kansa da ta yafa masa, da alama wanka ta masa. Kullum da sassafe take masa wanka ta shirya sa, shi yasa sai ka tadda shi tsaf. Tun da ya shigo baba da Innani suke bin sa da kallo. Dan tabbas sun gano alamun damuwa a fuskarsa, duk da sun san damuwar rashin Ismail har yanzu bata bar shi ba.
Hakan bai hana Baba faɗin, "Muhammad, lafiya kuwa?" Duk girman ɗa a gaban iyayensa yaro ne. Da haka sai Uncle MA ya kuma jin zuciyarsa ta yi rauni. Zama ya gaida iyayen nasa da tambayar ya jikin Baba. Tambayar Baba ya sake maimaita masa. Inna ni dai bata ce komai ba, ta ma kauda kanta daga gare su. Tana ta ninke kayan Baba da ya cire, sai dai dukkan hankalinta na kansu. Ya ƙasa da kansa cikin sanyin murya ya ce, "Baba, akan maganar auren nan ne. Sai nake ganin kamar an cutar da yarinyar nan, musamman idan aka yi dubi da shekarunta da nawa." Murmushi Baba ya yi tare da gyara rawaninsa da yake rufe masa fuska ya ce, "Me yasa kake wannan tunanin, Muhammad? Ai ba haramun ba ne ba idan mai shekarunka ya auri kamar Khadija. Sai dai malamai sukan ce yin zai iya zama cutarwa ga ita yarinyar zuwa gaba. Dan sanda za ka kai wasu shekarun tsufa, ita kuma sannan take tashan ƙuruciyarta. Kaga za ta iya cutuwa saboda kai ƙarfinka ya ragu. Amma za ka wani kuma idan Allah ya ba shi lafiya babu abin da ba zai iya ba a lokacin. An taɓa ma Sheikh Jafar Mahmud Adam tambayar nan, irin wannan amsa na ji kuma ya ba da. Amma Allah bai haramta ba, saboda maslahar gudun yaɗuwar zinace-zinace ne ya sa malamai sharhantawa. Kai kuma ma ai shekarunka ba su kai a damun ba har irin haka." A raunana Uncle MA ya ce, "Baba, shekara 47 fa." Da sauri Innani ta jiyo ta kalle shi, Baba kuma ya guntuwar dariya, "Muhammad, kai yanzu shekarunka 47." "I mana Baba, ko ma na fi ne." Ya yi magana a raunane, yanzu kan ba Baba kaɗai ba har Innani sai da ta murmusa. "Lallai Muhammad, to ai ko auren namu bai ma kai 45 ba, sai a watan jibi. Kuma a watan da aka kawo Zainabu gidan nan a watan ta samu cikinka. Wannan lissafin ka ne dai kawai." "To amma Baba, a takardar haihuwa ta ai haka ne." "Yo Muhammad, takardar haihuwa ba kai ne kai ma kanka ba lokacin da za ka sakandare? Ko ka manta ne? Lokacin da aka haife ka Zainabu a rogo ta haihu don ana goyon ciki a lokacin, tun cikinka na wata 7 aka zo aka tafi da ita can. Sanda ta dawo mun nan kana da wata 2 da kwana 26 a duniya. Sannan ana 42 idan mace ta haihu tana wankan jego. Na dai manta takamaimai me ya faru karon haihuwarka, amma an haife ka da shekara ɗaya aka kifar da gwamnatin Gowon. Murtala ya hau mulki, sai dai bana mantawa abin da nake ganin zan iya ƙiyasta shi da haihuwarka. Lokacin dai an cire ka a mama da kwanaki 6 Obasanjo ya zama shugaban ƙasa a mulkin soja. Ko Zainabu? Da wannan kawai zan iya ƙiyastawa gaskiya. Sai ka bincika shekarun ka gani." Inna ta ɗan gyara tsayuwarta a jikin bango ba tare da ta kalli Uncle MA ba ta ce, "Haka ne malam. Dan ba zan manta ba har shi Obasanjo ya sauka ba a dawo mana da shi ba. Har sai da iya ta rasu. Dan mun ma fidda rai akan zai dawo wajenmu. Na ma haifi mai Jidda har da cikin Barira." "Wannan gaskiya ne Zainabu, don haka sai ka lissafa ka ga shekara nawa ya kama, ka haɗa da shekaru 2 kafin mulkin shi Obasanjo ɗin." Waya Uncle MA ya ciro a aljihun gaban rigarsa don yau ba babbar riga ya saka ba. Ya ɗan yi danne-danne sannan ya ɗago yana kallon Baba ya ce, "Baba, 44 fa kenan. To shekarun ka kenan Muhammad. Ka kuwa ba kai tsufan da za a ce ka gagara auren Khadija ba. Kuma ma duk mu ture maganar shekaru. Ai mahaifinta ya san dalilin cewa kai ne ka dace ka aure ta, ko dan nagartarka. Duk da ya san yawan shekarun naka ko? Kuma ko da shi bai yi hakan ba, ni zan aura maka ita da kaina, kai ne ka fi kowa sanin ciwonta. Da yadda za ka kula da ita domin kwaranyewar damuwarta. Ko Jabiru ban yarda da shi ba akan hakan, sai ka kwantar da hankalinka wajen kula da amanar da Sama'ila ya bar maka. Allah ya muku albarka. Amin Baba. Nasiha Baba ya masa sosai, ita ma Innani ta tata, sannan ya musu sallama ya fito. Ɗakin Nazifa ya nufa saboda ya san Amatullah tana can. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Mama Al'amin. Da fatan wannan labarin yana ƙayatar da ku.